Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙaddamar da yaƙi ga Jamhuriyar Nijar, abinda mutane da yawan mu ba mu sani ba, musamman mu talakawa, kan manufa ta ƙaddamar da yaƙi ga ƙasashenmu na Afirka. Guri da miyagun manufofi ta ƙasashe 'yan mamaya yana tattare da wannan ƙaddamar da yaƙi kan abin da ya shafi Jamhuriyar Nijar. Idan ka dibi guri da miyagun manufofi na ƙasashen yamma da suke da shi kan Afirka, shine na share mutanen Afirka da sabuwar mamaya da suke guri akan mutanen Afirka. Saboda haka duk yadda za su yi ƙoƙarin yanzu su ƙaddamar da yaƙi, sun amfani da abin da ake kira da virus, cututtuka daban-daban na ganin sun share wannan al'umma a ƙasashenmu na Afirka. Allah Subhanahu wata'ala ya tsare mu. Yanzu suna son su shigo da ƙarfin makami wanda sun daɗe suna haɗa mu faɗa ya junanmu. To amma yanzu suna son su haɗa ƙasa da ƙasa yaƙi, musamman daga raunanniyar ƙasa zuwa wata ƙasa, saboda aiwatar da miyagun manufofinsu. Jamhuriyar Nijar, idan muka kalle ta, abin kunya mai girma yau a ce Najeriya za ta ƙaddamar da yaƙi, duk da yake an fake da ƙasashen ECOWAS ko ƙasashen tattalin arziki na ƙasashen yamma na Afirka, amma wannan wani fakewa da guzuma ne don a harbi karsana. Jamhuriyar Nijar, idan muka yi la'akari da irin arziki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bata da ƙasashen yamma suke tatsa, musamman Faransa, za mu yi la'akari cewa wurin ƙaddamar da ko kuma gabatar da manufofin Faransa, ta yarda ta share dukkan mutane na Jamhuriyar Nijar domin ta iya tatsar ɗimbin arziki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa Nijar. An daɗe ana yaɗa cewa Nijar ita ce mafi talaucin ƙasashe a duniya, amma ba mu da wata ƙasa talauciya a nahiyar mu ta Afirka. Kowace Allah ya zuba mata arziki, musamman ƙasar Nijar, wadda Allah ya bata arziki daban-daban na ƙarƙashin ƙasa da na sararin samaniya, hasken rana, zinari, gawayi, ga su nan da uranium daban-daban. Amma waɗannan mutane su ne da suke kiranta abin nan talakar ƙasa, kuma su ne yau suke so su ƙaddamar da yaƙi a kanta domin ci gaba da tatsar arzikin da Allah Subhanahu wata'ala ya bata. Wannan za mu dasa daga gaba kan abin da ke ƙunshe a cikin wannan manufa na waɗannan yaƙi da ake so a ƙaddamar kan 'yan uwanmu musulmi na Jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum.